Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da za ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji 'yar Shi'a da 'yan sanda suka kama a Zaria saboda murnar rasuwar marigayi Muhammadu Buhari ta yi bayani yadda suka kare da 'yan sanda. Wannan 'yar Shi'a da 'yan sanda suka kama a Zaria kan sukar marigayi Muhammadu Buhari ta yi bayani kan yadda suka kare da 'yan sanda kan lamarin. Sista Zara, haka aka mata lakabi a shafukan sada zumunta, ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun kama ta kan sukar marigayi Muhammadu Buhari. Ta nuni da cewa 'yan sanda sun zo gidansu da mota lokacin tana gidan kawarta. Daga bisani ta je ofishin 'yan sandan, ta zata cewa kawayenta ne sun kai korafi a kanta, amma sai ta samu kes ɗin biyu. Ta tabbatar da cewa kawayenta sun kai korafi a kanta cewa tana zagin su, a yi musu iyaka, da kuma korafi akan murnar rasuwar marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Haka zalika ta tabbatar da cewa ta kwana a sel, an tilasta mata cire hijabinta a cikin sel ɗin. Wayewan gari ne DPO ya tabbatar mata da cewa hukuncinta mai tsanani ne. Hakan ya tada hankalinta tare da 'yan uwanta, inda suka shiga rokon DPO da ya yi haƙuri ya sake ta. Daga bisani DPO ya tura su wurin AC. Ta yi bayanin dalilin da ya sa take murna, ta ce dole ne ta yi murna saboda wadda ya kashe mahaifinta ya rasu. Sannan ta tabbatar da cewa an yi belinta ₦50,000, sannan sun biya 2,000 a kan kanta. Dama dai rahotanni daga Zaria sun tabbatar da cewa jami'an rundunar 'yan sanda sun kama wata matashiyar mai suna Fatima Zara Sa'idu, wacce aka fi sani a dandalin TikTok, bisa zargin yin suka ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata, inda aka ce an kama ta ne cikin garin Zaria. Majiyoyi sun bayyana cewa abin da ya janyo wannan kama shine bidiyon Fatima Zara da ta wallafa, inda ta bayyana ra'ayinta cewa bai kamata a yafe wa Buhari bisa abubuwan da ya faru ba.
Dole in yi murna saboda wanda ya kashe mahaifiyata ya mutu. Kuma a bayan mutuwan shi akwai bidiyon sai Zakzaki da ya fito da yake ce mana an roƙi Buhari ya sake shi, ya ce da ya sake shi gwamma ya mutu. Na ce dalilin murnan kenan. Na ce kuma a cikin murnan da aka yi, wallahi ko rabi ban yi ba a cikin waɗanda yan uwa suka yi. Irin dai shine sai yake ce min ai komai a zuciya yake, irin dai yana ta tausasa na, saboda a lokacin da ya gani a galabaice, irin duk na koma wani iri, gashi ina cikin shigan da ni ba, I'm not comfortable with it. Na yi shiga irin kaman ba'amiya haka, saboda ni gaskiya ban saba wannan shigan a cewa an gana ba dan kwali, wuya a waje, hannaye duk a waje, kafafuwa ana gani, menene menene. To sai ya ce ba matsala. To wannan ba matsala, sai muka koma office din DPO. To shi dama DPO din a nan wajen gaba ɗaya, DPO din shine nuna zafin shi da komai nashi akan maganan nan, kun gane? Da muka koma office din DPO, sai ce to yanzu, sai aka ce mai yanzu ya za a yi haka? Ana da su waɗanda suka zo su beli ɗina kenan, suna tambayan shi ya za a yi. Sai ce, sai yake bani, sai shi ma da ya ji ana ce an kashe mahaifiya na, sai jikin shi shi ma ya ɗan yi sanyi. Sai yake cewa in ya lura yanzu kenan ni bani da mahaifiya. Na ce eh. Sai ya ce min to in dai kiyaye menene, yanzu idan 'ya'yan Buhari suka zo suka kama ni fa, yanzu yanda aka yi ta kiran shi, manyan mutane suna cewa yarinya a Zaria amma za ta gagara, menene menene, in kiyaye, ra'ayina ne, ruwana ne, in na daina kaina, in ban daina ba kaina. Sai na ce mai to na gode. Na ce mai na gode. Sai aka yi belin ɗina, suka ansa 50,000. Yau tabbas 50,000, sai akan kanta kuma suka ansa 2,000.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.